الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi, 6 ga watan Ramadan. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1442. Muna 18 ko ga watan April ya 2021. Insha Allah ta'ala za mu tashi ƙarshen suratul Baqara kan aya ta 283 ne ko da huɗu? Da uku ko? Da fata abubuwan da za mu faɗi da wanda za mu saurara, Allah ya sa su amfane mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة، فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي ائتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة، ومن يكتمها فإنه آثم قلبه، والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
Idan ban manta ba, ayar jiya ta yi magana akan bashi ko da kuma ainihin a rubuta kuma a sanya lokaci, a samu shaidu kuma da fa'idojin da ke tare da wannan. Sai Allah ce, to in kuntum ala safarin, idan kun kasance akan tafiya, walam tajidu katiban, ba ku samu wanda zai muku rubutu ba, farihanun maqbuda, to a samu jingina a bar karɓa. Fa in amina ba'dukum ba'da, idan sashen ku sun amince da sashe, falyu'addi alladhi utimin amanatahu, wanda aka bashi amana aka yarda da shi, to ya mayar da amanar. Wal yattaqillaha rabbah, ya ji tsoron Allah mahaliccinsa. Wala taktumu shahada, kada ku ɓoye shaida. Wa man yaktumuha, wanda ya ɓoye ta, fa innahu athimun qalbuhu, wannan tabbas zuciyarsa ta sabi Allah. Wallahu bima ta'maluna alim, Allah masani ne ga abin da kuke aikatawa. Ma'ana ta yiwu lokacin za a ciniki ba a gida ba ne ba, a kan hanya ne ko? Tunda mutum ya kama zama gida kenan, dole wataran tafiya za ta kama ka, wata tafiyar da shiri, wata ma ba shiri. Inda da ne da dare masu tafiya ta kama ka tafi a da. Amma yanzu ina, yau ko ƙwaya ka sha kamara, ai ko mutu aka yi ma kada ka tafiya da dare don kada ya gawaki guda biyu. Eh, sai da ka gari ya waye.
To shine Allah ce wa in kuntum ala safarin, in kun kasance kuna kan tafiya, sai aka yi cinikayya da bashi, walam tajidu katiban, ba a samu wanda ya iya rubutu ba zai rubuta muku. An gane? Farihanun maqbuda. To a samu jingina a bakarba, ma'ana wanda za a bashi bashin sai ya ba da wani abin da za a riƙe a matsayin jingina. In ya maido kuɗin sai a maida mai kayansa. A nan wurin ila ka ce, ah, ya za a ce ba samu mai rubutu ba? To shi mai kuɗin bai iya rubutu ba ne ba? Ba mamaki, domin ba yanzu ba ai da aka da masu kuɗi masu iya rubutu ba. Yanzu ne ma ke ɗan samun sauƙi sauƙi, amma akasari kuma yanzu din ma akasari wanda suka fi kuɗi ai ba su iya rubutu ba. Kai kuma da kai iya rubuta rubutu mai kyau ko ba kuɗin ina ruwan Allah, kai rubutu ka an gaishe kuma a lashe, amma ba kuɗi. Shi ma kuɗi kamar su kashe shi ba rubutu. To ba samu mai rubutu ba, to a ba da jingina makabuda. Ya ce abin karɓa ne, ba wai dole sai wanda za a yi karɓa ba. Dan akwai jingina da ba a yi karɓa ya misali, amma ya faɗi wannan ne don shi sauƙin a amsa. To wannan shi kawo maganar jingina kenan a shari'ance. Jingina fa'idarsa shine a kwanto mai dukiya da hankali. Ta daga mashin da shi hannu na ko ai da mun da kuɗi na. Amma fa ƙa'ida a shari'a, in aka baka, ka ba da kuɗi, aka baka wani abu a matsayin jingina, baka fa amfani da abun. Ka ji da kyau. Ka ba mutum rancen 50,000, ya baka mashin jingina, sai ka kama yawo akan mashin, haramun kake. Abu ɗaya ne kawai kake iya amfani da shi na jingina, idan dabba ce aka baka, jaki aka baka a jingina, ka ba da 30,000 maka jaki, ya dawo da 30,000 a shi jaki, kaga ai jaki dai zai ci karago, zai sha ruwa, ko doki ko kaza kaza da sauransu. To makwamin ciyar wannan da kake mai, to shi zai saka yi amfani da shi. Lalaka wala alaika kenan. Amma ka an shi gona jingina, ka ba da 100,000 an baka gona, sai ka ta nomawa, ka ta nomawa, ba shekara 5 ko 6 za ka dawo ma da kuɗinka. Shi kenan zai ce to a huta lafiya. Ba a huta lafiya ba. A ƙa'ida ba za ka noma gona ba sai ka biya kuɗin haya. Ƙa'ida shari'a kenan. A da mai gonan ne ce ba ku biya, mai gona ai ba shi ke da gonan ba, gonan ta ba shi ce. To mai gona ga dokar da ya ba da: inna nahnu narithu al-arda wa man alaiha wa ilayna yurja'un. Maganar mai gona ne ya yadda, ba dole ya yadda ba tun da ba yadda zai yi, yana son kuɗi. So wajibi ne ka ba da kuɗin, to sai a faɗi me kuɗin jingina duk shekara, sai ka dinga badawa. Wannan ka dawo ma da kuɗinka, sai su ɗauki gonansu. Me yasa? Domin kullu qardin yajru manfa'a huwa riba, ƙa'ida ce. Duk rancen da zaka ba da ya jawo ma wata riba, to riba ce. Idan ka bashi rancen 100,000 ka shi gonarsa, ka dinga noma kyauta, yanzu wannan burin da ke samu ba riba ba ce ba? To riba ce. Kun fahimci na karatu? Duk bashi ka bayar da shi ba tare da zai kawo dawo ma da komai ba, abinda bashi zai dawo ma da shi lada wajen Allah. In ba kamar muka bayani baran nan, shi wanda ka ba bashi ne lokacin biya da kansa ya ga dama ya haɗo ma da burin shinkafa guda uku, ba wanda babu matsala insha Allah. An gane karatu? Allah ya samu dace. Fa in amina ba'dukum ba'da, Allah ya ce idan sashen ku sun yadda da sashe wajen maganan bashi, to ba dole ne ma sai an yi rubutu ba, ko sai an samu shaida ba, ko sai an ba da jingina ba, a ba da. Amma fa falyu'addi alladhi menene wata minna amanatahu, wanda aka amince mai ɗin nan aka bashi ba shaida ba rubutu ba jingina, ya fa mai da amana da aka bashi, kada shi amana, kada shi to waye shaidar ka? A ba ka da shaida, ai shi maganin banza kenan. A'a, ya mai da amana ga mai amana. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha.
Wa idza hakamtum bainan nasi Saka ya.
تحكموا بالعدل. إن الله نعم ما يعظكم.
Inna Allah kana min To kaji, Allah na maku umarni ku mai da amanoni ga masu su.
سميعا بصيرا.
An fahimci na karatu? Cin amana jama'a bala'i ne, kuma an maida ta sana'a yanzu. A ci amana san ba su ma damuwa. To la imani liman la amanata lahu. Duk wanda bai da amana bai da imani, ji manzon Allah. Ko kafiri ya baka amana, haram ne ka ci amanarsa, haram ne ka ci. Da aka zo Fathu Makka, wanda mabudin ɗakin Ka'aba ke a hannunsa ba musulmi ba ne ba. Aka ce ya kawo, ya zaya turus, sai na Ali damfare shi, ya ƙwace mabuɗin hannunsa, aka buɗe ɗakin Ka'aba. Manzo Allah ya shiga yana fila da zai yi, ya fito. Ali ce za mu yi da mabudi ba. Manzo Allah sha inna Allah ya'murukum me da amana ga masu su. Tunda riƙe mabuɗin a ƙa'idar Qurayshawa akwai gidan da suke gadon riƙe mabuɗin don daraja ne. Akwai zuriyar da suke gado na riƙe mabuɗin. Akwai zuriyar da suke gadon sha da mutane ruwan Zamzam. Su tun ba musulunci ba sun san kimar ɗakin. Kai zuriyar ku mai kuke musulunci? Na kun shiru. Kai taka zuriya a gidan ku kuka gada kuna musulunci ku? Kun shiru. Ko ba gaji komai ba? Oke, kun gaji sallah da wannan ya ba kai da yi ba. Akwai mana wannan. Me kuke musulunci? Na'am. Allah cikin yayin mu da kakanninmu. Amin. Su musulunci aiki. Za ka samu magidanci idan akwai almajirai a unguwa, zai dora wa iyalinsa kullum da dare a tuka tuwo a kai wa malamin nan mai almajiran nan. Arma haka kai kuma haka malamin allo ne wa kullum abincinsa yana kansa, ba kuma wani sa shi. Kai yanzu suna na kama shinkafa, ai sai ka mutu da yunwa, ba wanda da su. Za ka samu wani shi kuma ya ɗauka wa ransa sa turare na masallaci dawa kusan duk masallaci da suke za ka ji na ƙarshe da shi abin da ɗora kan shi kenan, sa turare a masallaci. Shi ma dai ya samu, dai ya samu, dai ya samu yadda Allah. In ka je gabas, su kuma ana baku labari kwanakin ba, mai kuɗi ne zai gina manyan gidaje kamar guda uku ko guda huɗu, ya ci alaran momi za a sa cikin fi sabilillahi da zuta mata yansu fi sabilillahi kyauta. To ni dai har yanzu ban ji limamin da aka gina gida nan garin mu. A'a, ya aron ma abin nan, ai ba ya aron min kyauta ne. Dan menene? Sun ji tarihin yadda sahabban manzo Allah suke addini aiki, shine su ma suke yi. To mu kuma mu gada ba. To kaji har da gona ma sai hada ma an dai tallafa addini Allah ne. To kai yanzu wa kake, me kake da tallafa addini Allah? Babu. Zai tallafa matarka. Eh, Allah ya sauke. Yace ya mai da amana da aka bashi ko wal yattaqillaha rabbah.
Na'am.
Ya ji tsoron Allah mahaliccinsa. Wala taktumu shahada, kada ku ɓoye shaida. In an tambaye ka, ka sa abin da ya faru, faɗi. Wa man yaktumuha, wanda ya ɓoye shaida ya faɗi yake badawa, ya faɗi ga yadda aka yi, kuma ba abin da zai same shi, kamar yadda muke bayani jiya. Fa innahu athimun qalbu. To ba shi ne ma kaɗai sabai Allah ba, zuciyarsa ma mai sabon Allah shi. Ka san ku inna fil jasadi mudghatan idza salahat
صلح الجسد كله.
wa idza fasadat Ala
فسد الجسد كله. وهي القلب.
Zuciya ta lalace, ba shi magana gangan jiki kuma. Sai Allah ce wallahu bima ta'maluna alim. Allah masani ne ga abin da kuke aikata. Kada wanda ya ci amana jama'a.
Na'am.
Cin amana a bari, a daina.
Tana jawo bala'o'i a bayan ƙasa, takan hana mutum kwanciyar lafiya a kabari, takan wahalar da mutum gobe alƙiyama. Wacce cin amana wani gida zai ɗauka kuɗi kaɗai. A'a, kana malami, ka san fari, ka san baki, an tambaye ka karatun zai dara kan Alhaji, in ka faɗi zai ce to ta Allah dai kiyaye, ai dai sai a hankali, Allah sa ka ci amana ilimi.
No.
Ai lokacin da za ka yi karatun zai dara kan Alhaji, in Alhaji na nan ɓangaren ne, sai ka kalli nan kuma ka haɗa ido.
No.
In ya ce da shi ake, shi jiyo, domin gara ya ji haushi ya hana ka shege zakka shi ta 2,500 a shekara, ka samu yadda Allah. Kuma ya ka take nan ba 2,500 ne zuwa 3,000. Kuma ko kai hushi ka tura baro, a wata za ka samu wannan kuɗin. Kai ba sa wata, a sati ma ka samu. So malamai ma su ji tsoron Allah, su kada su ci amanan Allah. A ga masu mulki gaskiya. Faɗi wa masu mulki gaskiya farilla ne, kuma ba zagi ba ne ba. Zagi mai mulki daban, ga mai gaskiya daban. Bayan da shari'a ta ce a tsine mai mulki, a tsine mai babu. Amma ce to mai gida, abubuwa ba su tafiya daidai, jama'a na cikin wahala, zafi ya yawa, ga zafin gari, ga zafin aljihu, ga zafin ciki. Na'am.
No.
Wajibi ne wannan bayan in malamai ba su yi ba, ko za shi a'a ai ana faɗi ba sai an gaya ma ba. A to su talaka me yasa su kuma ke gaya musu? To kowa na ji. Na'am, kuma ƙarya ne. Duk wanda ke bin mai mulki fada ba zai iya gaya mai gaskiya ba. Ban gama nan ba zai gaya mai gaskiya ba. Sai dai ci to jama'a in nan na uku uku, Allah ya tsare Allah ɓoye, Allah ya kare shi, Allah ƙara mai imani, a ta kusa Allah cikin yayin shi da walidan shi. Eh, a ta kusa ga ɗaya makiyan shi, Allah gabayan su. Shikenan sai a ƙara gaba. Ba zai faɗi ba, domin yana da buƙatar wani abu a hannun mai mulkin. Amma a lokacin da ba ruwanka da abin da ke hannunsa, lakum dinukum waliyad din, ya riƙe mulkin sa, kai ka riƙe mai karatunka. Tun za ka faɗin gaskiya. Allah ka samu dace. Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullahu ta'ala, akwai maktaba ta Zahiriya a ƙasar Jordan, maktaba ce sananniya a duniya. Duk Ibn Qayyim sun zamani a da wannan maktaba din. To sai lokacin Sheikh Nasiruddin Albani yana Saudiya lokacin. Akwai almajirin shi a Jordan nan. Sai malam ya aika mai shi da Allah a neman man izini wajen Sarki Hassan na Jordan a lokacin. Sarki Hassan ne a lokacin. Ina son in zo maktaba ɗin nan na yi bincike-bincike da karance-karance. Sai malam ya je samu sarki. Shi Sheikh Nasiruddin Albani ya ce da Allah ya nasa a bashi izini zai zo maktaba ɗin nan, zai kwasu kwanuka ya bincike bincikensa. Sarki ya farin ciki, ya ji daɗi, ya ce Albani ce wai da Albani nake jin labari shi fa. Ce masha Allah, a ce mai in ya zo ma ni ne mai masaukinsa. To kuma duk inda za shi da motar gwamnati za a kai shi, komai da komai. Shi wannan almajirin ya ji daɗi, za a karama malam. Ya yi kama malam Sheikh Nasiruddin Albani. Sarki ya ji daɗi, ya murna, ya ce ma duk zaman da za ka yi za a ɗauki nauyin ka komai da komai. Sheikh Nasiruddin Albani sai ya hushi. Ce izini ne ce ka neman man na zuwa maktaba, ba sauka wajen sarki ba, wajen ka zan sauka.
No.
Ba wajen sarki ba. In ko ba a yadda ba, an ba su zuwa. Shuru shuru, malam zai zo, malam bai zo ba. Sarki Hassan na Jordan, Allah jikin shi da hama, ya ka malamin ne ce, "Ah, to ka ce malam zai zo, muna ta shirye shirye, muna ta murna, mun ga to manyan ƙasa, Shiru yanzu. To wannan saƙon zai faɗi ne? Shan ma na ce ba zai sauka zanka ba, ai da nabi. Eh to wato kasan mala abubuwa sun mai yawa, wato wasu larurorin ne da suka hana ne. Yake nan sai da sarki ya manta, Sheikh Nasiruddin Albani sai ya taho ya sauka nan ɗalibin nasa. Aka je martaba aka shi aka kuma da sai sarki ya samu labari. Ya samu labari sai zo samu malam har Albani a gida. Zan ba jinin shi. Ya ta malam aka kace a'a. Tsakaninmu da kai neman izini ne kuma ka ba mu izini. Magana ya sauka a jinka bata taso ba. Sai sarki fashi da kuka. Ya ce ka a sha akwai sauran irin sahabbai a duniya yanzu. A ya ka gani? Yanzu kai wani gwamna ya ce shi ne zai karɓi ka, ba sai ma ka dinga ba da labari ba. Ce ai zan je da wuri, gwamna ya ce shi ne mai masauki na. Za ka ja kaya. Allah ya samu dace.
Amin.
Malamai su ji tsoron Allah, su riƙe ƙimarsu.
Na'am.
In ka riƙe ƙimar ka ba wanda ya sai ci ma mutunci. Wallahu bima ta'maluna alim. Allah ya ce masani ne ga abin da kuke aikatawa. Sai Allah ya ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Duk abin da ke sama da ƙasa na Allah ne. Wa in tubdu ma fi anfusikum, in kun bayyanar da abin da ke cikin rayukanku, aw tukhfuhu, ko kuka ɓoye shi, yuhasibkum bihi Allah, Allah zai muku hisabi da shi. Fa yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Allah ya gafara ga wanda ya so, ya azabtar da wanda ya so. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Lillahi ma fi samawati wa fil ard. Duk abin da ke sama da ƙasa na Allah ne, khalqan wa mulkan wa abidan.
Na'am.
Shi ya halicce su, mulkinsa ne, bayinsa ne. Ba wanda ke musharaka da Allah a komai a cikin halitta. A ce to an samu partnership ko? Ko ba partnership? A to babu, shi Allah babu. Eh, babu wannan. Ko a samu kamfani, a haɗa biyu a kamfani ko? A babu. Shi kaɗai ke da duk abin da ke sama da ƙasa. Wa in tubdu ma fi anfusikum, in kun bayyana da abin da ke cikin rayukanku, aw tukhfu, ko kun ɓoye shi, yuhasibkum bihi Allah, Allah dai zai muku hisabi da shi.
Na'am.
Ake ya kwana. Abin da ke ranka za ma hisabi da shi. Baka faɗi ba, baka aikata ba, amma za ma hisabi da shi. Jama'a akwai sauƙi kuwa? To shi yasa da aya ta sauka, sahabbai hankalin su ya tashi. Ji Abdullahi Abbas sai gurfana gaban manzon Allah, sai ya Rasulullah, kulifna bima nutiqu min salatin wa siyamin wa hajjin wa jihadin. Allah ya dora mana abubuwan da za mu iya. Sallah muna yi, azumi muna yi, jihadi muna iya, muna yi, haka ake hajji. Amma wannan aya da ta sauka ta dora mana abin da ba mu iya. A ce da abu a zuciyarka da shi zama hisabi, waye zai kuɓuta? Sai manzo Allah ce aturiduna an taqulu kama qala ahlu kitabin min qablikum samina wa asina. Oh, kuma kuna son ku faɗi yadda ahlu kitabi suka faɗi ne, Yahudu da Nasara? Allah ya ce su yi, suka ce sun ji sun saba. Bal qulu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Ku ce ya Allah, mun ji mun bi, muna neman gafaranka ya Allah, makoma na gare ka. Sahabbai nan da nan kowa ya dinga cewa sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana, kamar da ka san karatu ne wannan.
Na'am.
Kowa ta mimita, ya ta mimitawa. Sai Allah ya kawo umarni ce to an shafe hukuncin.
Allahu akbar.
Hukuncin an shafe shi. Inna Allah tajawaza li ummati ma hadasat bihi nafsaha ma lam tatakallam aw ta'mal. Allah ya yafi wa al'ummata abin da ta yi tunani a zuciyarta ma dama bata furta ba ko ta aikata ba.
Allahu akbar.
Allah mun gode ma. Waɗannan bayan Allah sun samu da sauƙi da yawa. Shi ne wani ɗan iska kuma yanzu ƙarshen zamani musu ta zagin su. Mutanen da suka sama ma sauƙi, wanda da ba don su ba da baka ma ji labarin addinin ba. Kamar lawaka ɗin nan inda ba da sabai ba da sunan shi kila ciwake.
Ka ga Masar can da ba da sahabbai ba, da kila na rani sunan shi. To ai duk arna za ka kasance. Arna rayuwa ta arnanci za a yi. Amma sahabban nan malam da ya ce masu ballighu anni walau aya, ku isar da saƙona ko da aya ɗaya ne. Da ya tara su a filin Arfa, hal ballagtu, na isar? Su ce na'am. Sai Allah ka shaida. Yake ce masu li balga shahid minkum menene? Gaib. To wanda ke nan ya saka wanda bai nan, suka ce sun ɗauka. Abin da suka dinga yi kenan suka bar duniyar nan. Kuma kowa fa na da sana'a shi ba cikin suwa. Kowa na da kada ka ɗauka ba su da sana'a. Me ya kace sai na Abubakar, me ke fara zuwa cikin hankalinka? Sahabin manzon Allah. Ka ce sai na Umar, me ke fara zuwa cikin tunaninka? Amma ko kasan cewa 'yan kasuwa ne na asali? Mai 'yan kasuwa ne? Amma ba su siffatu da siffar 'yan kasuwa ɗin ba, domin su addinin shi ne babban siffar su. Sabanin mu, mu da ce Sirajo, ba ja, ai principal ne. Abin da za zuwa tunaninka kenan. Ai wane, ai commissioner ne. Amma su akwai makera, akwai maɗinka, akwai manoma, amma ba wanda za ka ji ana magana sana'a shi sai magana addinin shi. Domin su addinin su ke gaba da sana'a su. Mu kuma sana'o'inmu ne gaba da addinin mu. Kowa cikin mu ya san da zai gyara sana'a shi tsaf. Addini Allah kuma an ba wasu Allah ramma. Ko ba shi ba ne ba? Dan sai akramaka Allah, Allah kiyaye mu. Shikenan. Ya Allah zai kiyaye mutum ma da yunwa. Saboda Allah jama'a. Liman. Ko ana ganin ku? Ah, ni ba san gani ba. Ni Allah rufa ma asiri ai. Ko ka gani, ko Allah sa ka gani, na ga kaina. Kai ka jiyo. Amma bayan Allah malam, ga suna suna wa addini aiki lailan wa nahara. Wani ya shiga aji tun la'asar sai magarba. Ya koyar da yaranka Allah ya ce, annabi ya ce. Ya koyar da ɗanka yadda zama to ɗan aljanna. Ya koyar da ɗanka yadda zai cece ka gobe alƙiyama. Amma tsakaninka da shi sai dai Allah kiyaye, Allah ya tsare. Saboda Allah an kyauta? Na'am. Limamanku, me kuke musu? Kullum nakan ji daɗin wannan maganar. Kaga dake, kaga ni dai ba liman ba ne ba. Balle ce so nake bani. Ni ba malamin islamiyya ba, kaga alhamdulillah. Ni kuma ba ladan ba. Eh, idan ina ne ciki sai a ce to so yake a bashi, to Allah ya taimake ni ban ko ɗaya. To na ga abin da zai hana ni faɗi kuma. Wallahi wani limamin ka gan shi, saura ka iska ta tura shi faɗi. To ba kaya. Amma kuma shi zai shiga bai saraka da Allah subhanahu wataala. Ba magana ladan ake ba, shi da ma ladan sai an samu wanda aka ga cewa ya jike sosai. Har ya fara koɗewa, a ce to kai ne ladanin mu. Allah ya sauwaƙe. To ka ji sahabbai su har sauƙi suke neman mu na baya. Ka ji hukunci suka nemi sauƙi, Allah ya shafe. Allah ya ce fa yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Fa yaghfir. Na'am.
Na'am.
Liman yasha wa yu'adhib.
Man yasha.
Ko fa yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Wanne ke rubuce?
Fa yaghfiru yake.
To in nace fa yaghfir.
Yayi.
To me yasa yi?
Ruwayar Warshu haka yake Da Hafsu Duri.
To kaji. To ya ce Warshu haka yake da Hafsu Dauri da wai kuma.
Su dai na sani.
Imam Ibn Kathir al-Makki da Imam Nafi al-Madani dukkansu a kira take. Fa yaghfir liman yasha wa yu'adhib man yasha. Allah ya gafara ga wanda ya so, ya azabtar da wanda ya so. Sai aka ya, wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne bisa dukkan komai. Amana rasul.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Waɗannan su ne ayoyi biyu na ƙarshen suratul Baqara wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithin Abdullah dan Mas'ud, yake cewa man qara'a ayataini min akhir al-Baqara fi laylatin kafata. Duk wanda ya karanta ayoyi biyu na ƙarshen suratul Baqara da dare sun isa masa. Sun yi isa masa daga kiyamul layli. A ya ga karatun kada karanta shi, masha Allah, ya san da bacci na a ba abin da kirki nan ba. Sun isan maka daga duk wani sharrin da cikin wannan daren. Eh, kan maka damu, sun isan ma insha Allah ta'ala. Kaga wani sharri ya faru to muqaddari ne kuma zai zo da sauƙi. An fahimci wannan? Sa'annan wata lamar na Allah sallallahu alaihi wasallam suna zaune tare da mala'ika Jibril, sai suka ji motsi daga sama haka, kaman cida haka. Sai mala'ika kan manzo Allah shi bai da tsoro. A manzo Allah bai da tsoro sassan. A ka manta wata cikin dare a Madina aka ji wata ƙara kamar fashewan bom. Sahabbai kowa ya ɗauko takobi, aka hau doki, aka waya ga za a tafi. A hanya suka ɗan manzo Allah zai dawo. Ka ce ku koma, ku koma, ba matsala, ba matsala, a koma. Shi hanya je ya dawo. Haka ma kaga alhamdulillah ma aka shigo ni musu yabo da gwamnoni da kwamishinoni suke zuwa da zuwa. Ana jin wannan ƙarar daga sama, manzo Allah ko tanka bai ba, Jibril sai ya daga kansa sama. Malaka Jibril ya tsorata ne? A ya sa akwai zance ne. Yana daga kansa sama haka nan, ya shiru. Sai manzo Allah ce, Jibril, lafiya? Sai ce a ƙofa ce aka buɗe a sama, ba ta buɗe ta ba sai yau. Ga wani mala'ika nan saukowa zai kawo sako. Mala'ikan ya iso, ce abshir ya Rasulullah, ya manzo Allah, muna ma bishara bi nuraini, da masu haske guda biyu wanda aka baka su, lam yu'tahumma nabiyyin qablaka.
Sallallahu Allahu akbar.
Ba ta ba wani annabi gabanin ka ba. Masu hasken nan guda biyu su ne Fatihatul Kitabi da ƙarshen suratul Baqara. Fatihatul Kitab.
Na'am.
Fatiha. Wanda su ce, "Ah, wai Fatiha da nasari ita da kare na." Manzo Allah ce ba a taɓa saukar da irin Fatiha a Taura ba, ko a Linjila, ko a Zabura, ko a Qur'ani ba irin Fatiha. To da Fatiha da waɗannan ayoyin guda biyu an manzo Allah bishara cewa haske ne da kaso biyu. Sannan wata ran akwai babban sahabi Thabit ibn Qais ibn Shammash. Sai sahabbai suka aka yi gangami, aka kawo ƙarar shi wajen manzon Allah. Ka san laifin da yi? Ya Rasulullahi, ya kamata a kira Thabit. Mu ba mu gane irin wannan rungumar duniya da hannu biyu ba. Mutum kullum da dare kaga gidan shi ya ɗauki haske, fitila ko ina ta ji. To ai mai gidan bai kuma masa karan ba. Ai alama ce shi a rungumar duniya, ko ina haske tangara. Wallahi kira shi bai faɗa. Sai manzo Allah shi a'a.
La'allahu kana yaqra ayat, kana yaqra suratul baqara. Wannan hasken ba ta fitila ba ce ba. Ba ta fitilu. Wasu suna ganin kamar an kashe kuɗi da yawa na fitilu da yawa. Ce ba na fitilu ba ne ba, ina jin yana karanta suratul baqara ne. Amma a ji a bincike shi a ji.
Na'am.
A jara samu Sabit ibn Qais ibn Shammas. To kai daddare sama ga fitila ko ina, wannan wani rungumar duniya ne wannan. Yace, ayoyi biyu ne na ƙarshen Bakara nake karantawa. Shine Allah ke haskaka gidana. Ka ji ba? To ko ka karke su, Allah zai haskaka gidanka, ko da ba hissiyun ba, ma'anawiyun. Ko da ba a gani ƙarara ba, Allah zai haskaka rayuwarka. Ayoyi biyu na ƙarshen suratul Baqara. Balle kuma suratul Baqara gabaki ɗaya. Allah ka samu dace. Amin. Allah ce, amanar rasulu. Manzo ya imani. Bima unzila ilayhi, da abin da aka saka masa, min rabbihi, daga mahaliccinsa. Wal mu'minun, mu'mine su ma sun imani.
Na'am.
Kullun, dukkan su, amana billahi, sun imani da Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa, wa kutubihi, da littafansa, wa rusulihi, da manzanninsa. La nufarriqu bayna ahadin min rusuli, ba mu bambanta tsakanin ɗaya cikin manzanninsa. Wa qalu sami'na wa ata'na. Kaji magana sanar da zo. Har suna cewa mun ji mun bi, gufranaka, Allah muna neman gafaranka, rabbana, mahaliccinmu, wa ilaikal masir, makoma na gare ka. Da aka shafe wancan hukuncin, da wace aka shafe ta? La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. To shine a nan Allah ke ba da labarin manzon Allah da sahabbansa. Amana rasul, manzon Allah imani. Shaida daga Allah. Allah ko baka faɗi ba, mun san manzon Allah ya imani. Eh, mun sani wallahi. Mun san manzon Allah, manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya imani bima unzila ilaihi min rabbih, da abin da aka saukar masa daga Allah mahaliccinsa. Shine me? Alqur'ani. Wal mu'minun, haka nan su ma mu'minai. Lokacin da aka saukar da ayan nan, su waye mu'minai lokacin? Yawwa. Kai za ka shiga ciki ne matsayin fasinja. Amma direbobin su ne sahabbai. Don su ke raye da aka ce wal mu'minuna, Allah ya ce masu imani. Ya ba da shi da imaninsu. Kullun, dukkansu. Amana billahi, sun imani da Allah, wa mala'ikati, sun imani da mala'ikun Allah, wa kutubi, sun imani da littattafan Allah, wa rusuli, sun imani da manzannin Allah. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba mu bambanta tsakanin ɗaya cikin manzannin Allah, ba ce mun yarda da Musa, ba mu yarda da Isa ba, ko mun yarda da Ibrahim, mu yarda da Yusuf ba. A'a, su mu'minai tun kan Annabi Adamu har zuwa kan manzan Allah sun imani da duk manzannin Allah. Rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan wa kallama Allahu
Musa taklima.
Da manzanni da aka faɗi sunansu da wanda ba faɗi ba, mu'mini sun imani da su. An wuce na karatu? Yahudu za a shiga wuta ne don sun imani da duk annabawan Allah, amma ban da Isa, ban da Muhammadu. A sun bara. Kiristoci za su shiga wuta ne saboda sun imani da duk annabawan Allah gaba ɗaya, amma ban da Muhammadu. Ra'ayin shirme. An wuce na karatu? To, shugaban gaba ɗaya ka ce baka yarda da shi ba, to me aka yi? Na? Aikin banza ne. To Allah ya ce wa qalu, su masu imani suna cewa sami'na ko? Mun ji, wa ata'na, mun bi. Gufranaka, Allah muna neman gafararka. Rabbana, mahaliccin mu, wa ilaikal masir, gare ka makoma take. Kaji sun ce sun ji sun bi. Kai ma abin da ake nema gare ka kenan. Wata ran karatu zai ma daɗi ko? To ka ji ka bi. Wata ran kuma zai ma daɗi ba. Ko ƙarya ne? Ko shi mai karatun fa wata ran fa karatun na duka shi ba. Allah da ni ba yadda zai yi ne kawai. Ya ki faɗi ya je wuta. Kuma ya faɗi ya doke shi. To ya za ka yi? Shi kenan. Sami'na wa ata'na kawai, shi kenan kawai. Ka ce to ni dai na san karatun nan dai yau da ni ake. A'a malam. An zo babin ka ne. Gobe babin wani za a je. Ka fahimci wannan? Ba a ma san da kai ba. Allah ka sa mu dace. To yanzu ka duba yanzu jiya da aka kawo karan KEDCO nan wurin. Ba kawo karan KEDCO nan wurin jiya ba? Muka yi bayani, muka yi bayani. To ko faɗuwa ce ta zo da zuma ni ba sani ba ne.
Mu ne daga jiya zuwa yau da masa wuta. Eh, ka gani? Faɗuwa ce ta zo da zama. A'a, Allahu alam. A'a, me oho dai. To ba dai an dai samu wuta ne ko? Ka ga alhamdulillah, adalci ka sai a faɗi ko? Ai jiya kaga an yi bayani ba daɗi. To yanzu ma an samu daga jiya zuwa yau. To ai mun Allah ya sa suka ci gaba haka ga ba sauran matsala ko? Eh, in ma suka koma wa ina utum. Allah ya yassara. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai dora wata rai face abin da za ta iya ɗauka. Ku ji da kyau, bawan Allah. Yo, wai wani irin tsari ne wannan? A ce wai matarka komai nata da cinta da shanta da sabulunta da wai duka, to kashe ka za a yi ne? A'a, bawan Allah. Wanda ya dora ma ya san za ka iya ne. In ka bi kuma zai taimake ka. In muka ce a kai sarkin wayo ne, kai economy ka karanta. Ya ce to zo ki zo na aiki ma kina aiki. A kina sa albashi ko? Ok, abin da za a yi yanzu za mu yi division of labor. Wato da za a yi, ke ki dinga biyan kuɗin makarantar yara. Ni zan dinga biyan kuɗin NEPA, ka ji iska. Kuɗin makarantar yara nawa ne, kuɗin NEPA nawa ne jama'a? Akwai kwara ko ba kwara?
Akwai kwara.
Wace a tun da ke ma kina jan kaya, kin ma fi ni jan kaya. To gaskiya saboda Allah abin da za a dinga yi, in ka biya kuɗin gida wannan shekarar, shekara mai zuwa ni ma sai in biya. Sai aka ji da kyau. Ka kaɗa kunnen ka ji da kyau. Matarka ko miliyan take an sa albashi. A ci albashi da wata jum sai ta ji miliyan 1. Ba ka da ko sisi a ciki. Yawwa. Nata ne da iyayenta.
No.
Don kai ba ka kasa ta firamare, ka kasa ta firamare? Sakandare fa? Jami'a fa? To ba ruwanka. Yau kina jan kaya lokacin da iyayenta ke jan wuya kuma kai kana ina lokacin? Nata ne da iyayenta, halak malak. Eh, ba laifi. Ta ga kai malamin makaranta ne. Teacher's reward is in the heaven. Eh, an ce su malaman makaranta sakayyar su je lahira. Ba duniya ba. Eh, su a duniya kwakwa za su ta ci. Sai je lahira za su samu sakayya. To, da ta ga haka, sai ta ce to shi mai gida ba matsala. Duk wata insha Allah in na kwashi albashi zan baka 50,000 ko 60,000 ko 100,000 a nan ga rage hidimar gida. Sai ka wa manzon Allah salati. Sai ka yi godiya tare da rake addu'a mai yawa. Domin alkhairi ta ma. Tausaya ma ta yi. Allah bai dora mata ba. Amma ka sha ka zo da gida ce wallahi, wallahi, wallahi bala'i za yi. In ba za a ba, kawai waye da shan bugu, kada ba ci kuɗi. Ni kenan, a'a. La yukallifu Allahu nafsan. Duk abin da Allah ya dora ma ya san zaka iya ne. Shi yasa ya ce, fankihu ma taba lakum mathna wa thulatha wa ruba fa in khiftum wahidatan. Ku aure abin da ya maku daɗi a cikin mata. Ya ma daɗi sai ta ma. Kada ka yi ma aura maleji maleji. Sai ta ma tsab, tsaba ya ce. Sai ka ce ku yi biyu biyu ko uku uku ko huɗu huɗu. To in ka san ba za ka iya adalci ba don ba ka da wadata, za ka yi adalci? Fa wahidatan. Ka za kan guda ɗaya. Dan Allah da mutum na da mata da me matsala? Na'am? Da kai biyu ka kasa adalci ka ci wuta, ba gara ka riƙe guda ɗaya ba? Malam Sani, ko ya kace? Gara ka riƙe guda ɗayanka, a hada da ya Latifu, ya arhamar rahimina, a sama cika da imani. Amma ba ka da halin biyu, ka jajubo irin tauhidin mutanenmu. Bakin da Allah ya tsaga ba ya hana shi abinci. A wani tafi ka karanta wannan. Ka kwaso mace biyu ko uku, sai ka zo a yi haihuwar guzuma. To wannan ka sai wa kanka jahannama da kuɗinka. Ba sa ka ba. To ai abokai da ke ta man tsiya, ana ce ma mai mace ɗaya idon aw.
Ba mai ɗaki shi san da ke mai yoyo ba. Eh, sun ce ma mai mace ɗaya don basa ka ce idan amalanke ne ba. Kai kasa abin da kake ji. Amma kana zuga ka je ka tara mata, ka kasa ciyar da su, ka kasa ciyar da 'ya'yansu, har yara su rasa wurin kwana. In dare ya sai a tura su waje. Billahi la zakwai yaran musulmin da ba wuri a cikin gida, waje ake kora su da dare. Sai ka ce kaji. To mutum bai da 10,000 tashi ya tara 'ya'ya 17. Wannan wani tauhidi ne wannan? Ba ka da 10,000, 'ya'ya 17. Jama'a, to idan za su kai 20. In kuma ka ce to ai ba a san wanda zai tausaya ba. Eh, kuma san da zai kashe ka. Kuma san da zai kashe ka ba. La yukallifu Allahu nafsan. Ko ya ɗauki didi da zai iya. Yanzu ma sani kai ba wani yake gare ba. Allah bar zama lafiya. Allah sa albarka. Abin da zai ɗauka kenan. Ni da nake ɗauka biyu, kaga yana ɗauki guda biyu. Ko? To, waye mai uku nan? To, an gajiya. Wai, Allah cikin idi direwa. Allah masa rahama. Sadaukai kenan malam. Namijin gaske. Guda huɗu ya ɗauka. Kuma tsaye yake da su hidimarsu har yabar duniya. Bai gaza ba. Ta haka ake so. In ka ɗauka ka tsaya. Ka yi kamar kana yi. Amma ba za ka iya ɗauka ba. Kawai ka ce da ai wani aboki na shi ma ya ƙara. Ai da muke auren fari shi. To ku ci wuya, ku ci wuya tare da shi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai dora wa rai sai abin da za ta iya. Laha ma kasabat. Abin da rai ta tanadi na alkhairi nata ne. Wa alaiha maktasabat. Abin da ta tanadi na sharri yana kanta. A Garba wancan?
No.
Laha alaiha.
Na'am.
Laha alkhairi kenan. Alaiha bala'i kenan. Sai ce me?
Rabbana.
Rabbana la tu'akhidna. Ya Allah ka kama mu in nasina, in muka yi mantuwa, aw akhtana, ko muka yi kuskure. Wannan Allah haditha sai Muslim ya ce da faɗin wannan sai Allah ya ce karfa altu. Nayi. Allah kada kama mu muka yi mantuwa, ya ce na yi. Kada kama muka kuskure, ya ce na yi. Ban kama ba. Rabbana wala tahmil alaina isran. Allah kada ka ɗora mana nauye-nauye kama hamalta wa alal ladina min qablina, kamar yadda ka ɗora wanda suka gabace mu dokoki masu nauyin gaske masu wahala. Ka duba bani Isra'ila da suka yi wani laifi, me aka ce? Faqtulu anfusakum zalikum khairul lakum inda bari'ikum. In ana son Allah ya yafe, su kashe junansu. Haka kuma ka yi kowa kama sai wannan ɗauko takobi zai sare wannan, shi ma wani sai sare shi. Sai da Annabi Musa ga za su kare, dinga kuka, ya ce Allah, Allah, za su kare bani Isra'ila, za su kare Allah. Allah ce da dakatar, duk wanda aka kashe na mai da shi mutuwar shahada, duk wanda ke da rai na gafarta. Irin wannan nauyi kai za a dora ma, haka tashin hankali ya zo. Malamai da dama da cikin annabawan bani Isra'ila akwai wanda idan fitsari ya taba jikinka to ruwa bai wankewa. In ka gama sa ruwa sai ka samu dutse sai ka goge wurin, ka goge wurin, sai ya yi jini tukun sannan ka tsarkaka. To mu kuma sabuwa. Rabbana wala tahmilna ma la taqata lana bi. Ya Allah kada ka dora mana abin da ba za mu iya ba. Allah kuma bai dora mana ba. Ko ya dora mana ne? Dole kai sallah daga tsaye, in baka laya ba to na, in baka ya ba kwanta. Dole kai azumin Ramadana, to baka lahiya ya samu shayi mai kauri, madara wadatacce, a soya ma kwai. An gani? Ha, to ai baka lahiya, baka lahiya, ai baka lahiya ne ai. A idan gani ya baka baka lahiya ne. To ba komai, magfuran laka.
Na'am.
Ci kwai, ka ci dankalin turawa, ka sha shayi, in akwai ɗan dafa bayan maka ɗan ɗora kai kai bacci, ka raba baka. A za ka raba, za ka raba, ka samu sauƙi. Shine ma la taqata lana bihi wa af anna, Allah kai mana afwa, wa ghafir lana, Allah kai mana gafara, warhamna, Allah kai mana rahama. Duk kana faɗin wannan, Allah na cewa na yi, na yi, na yi. Anta maulana, kai ne majibincin lamuranmu. Fansurna, Allah ka taimake mu, Allah qawmil kafirin, akan mutanen nan kafirai arna. Masu dan jabalin lokacin da ya makaranta suratul baqara sai shi amin, tunda ya addu'a shi. In Allah ya taimake mu akan kafirai, ba shi kenan mun haye kenan ba? To amma kuma Allah ba zai taimake mu ba sai mun zama to mu ne ai. Ko wala qad sabaqa kalimatuna
Li'ibadina al-mu'minin.
Innahum wa inna jundana. To muna cikin jundun nashi ne. Haka ta matsala kenan ai. Ai sai mun zama to mu'mine tukun, sa'an nan Allah zai taimaki ba kan kafiran. Amma mun zama to mu'mine ba, a ai sai da ta wahalar da juna ku. Allah ƙara mana imani. Mun zo ƙarshen suratul baqara. Kan Allah kan mu gobe za mu tashi suratul Ali Imran insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace. Mutum ya soke alƙur'ani cikin kwana ɗaya ko biyu haramun ne, haramun ne. Mafi ƙarancin kwanukan da za ka yi soke alƙur'ani manzo Allah kwanaki 3. Ka soke ƙur'ani a yini ɗaya ko kwana 2, ka yi haramun. To an ce Imamu Shafi'i da azumi kullum yana sokewa su nawa ne ma? Ƙarya ne. An gane? Ƙarya ne. Duk limaman da ka ji sun fi kowa bin sunnan manzo Allah. Ba za su ji manzo Allah ya hana ba, wasu kuma su kama yi. An gane karatun? Yawwa. Karanta mana wannan. Kai karanta wannan wurin.
Cayin malam ne hukuncin wanda ya saki matarsa bayan kwana 5 sai ya rasu, za ta yi takaba?
To kun ji, ya saki matar shi bayan kwana 5 kacal sai ya mutu. Za ta yi takaba ko za ta yi takaba ba? A ba matar shi wuce ba? Ta gama idda ne? Za ta yi takaba har ma ta ci gado. Yawwa. Eh, za ta yi takaba har ma ta ci gado. Yawwa.
Na biyu ya ce menene hukuncin wanda ya yi ridda bayan kwana 15 sai ya musulunta, zai rama wannan azumin da ya gabata?
Azumi?
Eh, ma'ana azumi. Ma'ana azumin cikin azumi ne abin ya faru.
Cikin azumi ya ridda.
Eh.
Kun ji kuma. Sai bayan kwana 19 sai musulunta.
15.
To ina ganin don kuna azumin ne da ba sai ya riddan ku. To ya da musulunci sai ya rama azumin da bai ba.
No.
Eh, rama. Da ba na azumi ba ne ba. Qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Amma wanda muna fahimtar cewa azumin ne bai son yayi shi sa ya ridda sai da aka ci rabi. Ko gane ba yadda zai sha. To baka sha ba.
No.
Yi da sa ka raba sauran 15 din. Wannan me ce? Ko sauran.
Shikenan.
Me ce wannan?
Dan Allah a yi ma maza faɗa su daina yaudara da cin amana. Allah kuma ya shiryar da su in masu shiryuwa ne. Idan ba masu shiryuwa ba ne ba, Allah ya yi ma 'ya'yansu.
A ha. Magana fa ta kai takarda ta rubuto cewa a yi wa maza faɗa su daina yaudara da cin amana. Allah shirye su masu shirya ne. In ko ba masu shirya ba ne ba, in ji ta Allah sai a wa 'ya'yansa haka. Haka ta ce. To la yuhibbu Allahu jahra bi su'i min alqawli illa man zulima. Tun da ka ji tayar wannan addu'a, Allah kada san ya kai yaudarar da aka yi mata da cin amanar da aka yi mata. To ku daina yaudarar 'yan mata da cewa ka aure su, an ce ka fito sai ka gudu. Ku daina. Duk wanda bai tashi aure ba kada ya taya. Yawwa. In bai tashi aure ba kada ka taya. In ko ka taya to da an ce bismillah ka ce bismillah. Amma yaudara ai mun gashi na falaisa minna. Haramun ne, ba da kyau. Kuma kuna kasa gane cewa su mata ba kamar maza ba ne ba.
Ita idan tana son ka, takan so ka ne gaba ɗaya. So duk inda ka zame sai ta ciwon zuciya, ta kama bushewa kenan da yankwanewa. Da aka Allah ya zuciya ta sani. So duk wanda ya san bai tashi yi ba, ya sa manzo Allah ya ce kafin ka abun nan kai mata kallon tsaf, ko kamar manzo Allah ba. Da Mugira ibn Shuba ce zai aure, manzo Allah ka kalle ta ce a ya sallallahu abin da ce kai izhab fanzur ilaiha, ka je ka kalle ta daga sama har ƙasa, dan kan ma sai ka ce ai ka fasa, a ba ta taso ba. So duk wanda zai wa yarinya magana, ka tabbatar maka ka riga ka shirya. Na biyu ko duk abin da kake so tana da shi, kyawawan halaye ne, wa haƙuri ne, waye waye, duk suna da shi. To masha Allah, da an kira ka suka hito. Amma a kira ka ce a wallahi ni makaranta nake, a da kai baka san makaranta kake baka mata magana. Allah ya sauke wannan ba.
Assalamu alaikum. Menene ma'anar Albani? Na gode.
To, ne ma'anar Albani? Ne ma'anar shi? Ya gode. To ma mun gode. Wata ƙasa ce ake cewa Albaniya.
Na'am.
Sunan ƙasa ce Albaniya, tana nan yanzu. To duk mutumin da yake ɗan ƙasar ne, to sunansa Albani, wato ma'ana mutumin Albaniya.
Na'am.
Amma shi wancan Sheikh Nasiruddin Albani haka babban malamin hadisi ne na duniya. To kuma daga shi aka samu kuma ƙananan Albanai ko dan neman menene tabarraki da kuma koyi. Ina fata mun wannan da koyi da tafarkinsa. Wannan shine ma'ana Albani din. Allah ya samu dace.
Wannan cewa yake yayi waya da budurwar shi. To bayan ya gama kuma ya je yin tsarki sai ya gama maziyi. Shin wannan ya shafi azumin shi ne ko kuwa?
To kun ji kuma masifaffe. Wai wayaye da dubu shi kuma ana azumin nan. Wai da ya gama ya ji fitsari sai ga mazi ya fito. Haka masifa ta kai masifa. Tun da ka san baka iya daurewa, ba sai bari sai an sha ruwa ba? Ko? Sai ba sai an sha ruwa kai wayarka da ƙarerayin da za ka yi. Matakka ma fa, manzo Allah ce idza kana yawmu sawm ahadukum fala yarfuth. Ran da ɗan ku ke azumi kada ya magana sha'awa da matar shi ma. Matar shi ma fa magana sha'awa kada yi. To balle kuma budurwa. Kuma kai saboda Allah, inda magana Allah da Annabi aka yi, me zai sa zai fito? Ba magana Allah da Annabi ba ne ba. An ta soyewa ne. An gane? To sai ga maziyi kuma. To shikenan, karɓi gafara ga Allah dan kana azumi ka soye. Eh, amma azumin ka na nan. Amma kada ka ƙara. Eh. Ara shekaran jiya, shekaran juba kenan ko? Wanda zai same da fatawa. Wani abokin shi ne aure kwanan nan. To da aka fara azumin nan, to shikenan kuma dai 4:30 da asuba suka fara da matar shi, ba su gama ba sai wajen 5:30. Yanzu kenan ya za a yi? Na ce wai da ya ce wallahi an yi ya za same shi yake game sha ta game a tunda kuma abu ya kaddara haka nan, to Allah kuma ya kaddara ka fara ta haushi shi da shi da matar tashi. Kaddara ka fara ta hausu, za su yi ka fara bayan azumi 61 ne. Ba wani wani. Na ce ya tabbata alfijir, ya ce a ya ce ya gaya mace tabbas ba su gama ba sai da alfijir, bayan fitowa alfijir suka gama. Ya to shi kenan, ba magana shakka. A shi kenan sai su kara gobe. Ko? Ba wa'in wa'in da shi da ita sai sun 61 bayan azumi. In man da ɗan Najeriya da neman fitina, tun da rana ta faɗi jiya mai suke? Ma Nasiru. Tun da rana ta faɗi jiya me suke yi? Wai har sai an zo ga har alfijir ya fito saboda Allah wa jama'a. Wannan shiga har ina? Wannan rashin tsoron Allah har ina? Rashin tsoron Allah ne wannan. Aure hauka ne? Har ba hauka ba ne ba. Duk wanda zai iya wannan yana tabbatar ma zai iya saduwa da iyalin nashi ba ƙarfe 2 na rana. Me bambancin to? Me matsala? Eh, wai yayi sabon aure to shi ne me? Da can da ya shekaru bai da matar, me yasa ba kama shi yayi zina ba? Ba gode dinga yi ba?
Dinga daurewa ba. So inna shaytana lakum aduwwun. Shaytan abokin gaban ku ne. Ku yaƙe shi, ba a zama ka ya kashe da ake yi. Allah ka samu dace. Allah shi da mu shi na addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya wa Allah ka iya mana. Abinda ya fi ƙarfin mu Allah ka ƙarfinsa. Allah kare mu da kariyarka daga dukkan sharri da dukkan bala'i da dukkan masifa da dukkan asara. Allah ka jiƙa iyayenmu da walidanmu.
Amin.
In ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.